Ƙarfin ijaba, tana da ƙarfin ijaba. Aikinta ne wannan muhimmi. In ka tsinci kanka cikin matsatsi, za ka yi kwana 40 kana yin aikin ba yawa, amma ba za ka ƙarasa ba da izinin Allah sai ka fita daga wannan, sai Allah ya kama ka a cikin. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Aya ta 62 cikin suratul Naml. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Wannan a irin wannan yanayin da ake ciki na matsatsi da takura, musamman mu a yankunan mu, da duk wanda yake cikin wani matsatsi da wani takura da damuwa, ba lallai a yankunan mu ba, don muna magana da waɗanda suke sassa na duniya daban-daban. Kowa zaka samu da irin ƙalubalensa da irin matsalansa da irin abin. Duk sanda ka samu kanka cikin wani yanayi na tsanani, wani yanayi na damuwa, kun san dai wannan bawan Allah, wannan ɗan fashin zai kashe shi. Wannan ayar kawai ya iya tunawa, ya nemi alfarma ya barshi ya nafila raka'a biyu. Saboda firgicewa wannan ayar kawai ya iya tunawa, ita kawai ya dinga karantawa ya nafila. Kuma dai an ga ɗaukin da Allah ya kawo masa. Aya ce wadda take mai ƙarfin ijaba, tana da ƙarfin ijaba. Aikinta ne wannan muhimmi. In ka tsinci kanka cikin matsatsi, za ka yi kwana 40 kana yin aikin ba yawa, amma ba za ka ƙarasa ba da izinin Allah sai ka fita daga wannan, sai Allah ya kama ka a cikin matsatsi. Biki ne za ka yi na ƴa kake buƙatan kuɗi na hidima, kake buƙatan kuɗi na hidiman ƴa, kai ne za ka yi bikin kake buƙatan kuɗaɗe da za ka yi hidima. Menene wani abu ya taso na hidima dai ka shiga takura, ka shiga damuwa. A'a, abincin yau da gobe ne yake wahala, yake baka wahala, kake fafutuka, ko menene dai, ko wannan aikin izinin Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki kamar yadda na faɗa, ayan tana cikin suratul Naml aya ta 62, wato 62, aya ta 60 mai lamba 62 a cikin suratul Naml, kuma gaba ɗayanta ake yi a daga farkonta har ƙarshenta kamar yadda na ja zuwa ƙalilan ma tadhakkaru. Za ka ɗauki aikinta na kwana 40. Eh, za ka ɗau aikinta na kwana 40 ba fashi. Kuma aikin nan za ka yi shi a koyaushe a rana, ko da safe, ko da rana, ko da yamma, ko da daddare. Gobe yau ka yi da safe, gobe za ka iya yi da daddare, jibi za ka iya yi da yamma. Wannan ba tsara maka an ce dole dole lokaci ƙwaya ɗaya za ka yi ba. Kawai dai abin da yake ake nema shine ka yi shi tsawon kwana 40 ɗin. So za ka yi dinga karantawa kullum adadin sunanka. Eh, kullum za ka dinga karanta ayar adadin sunanka. Amman yujibul mudarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Yawwa, mun sha bayanin adadin sunaye da yawa, duk mutane sun san adadin sunayen su ƴan makarantar nan da yawa. Wanda bai sani ba, lokutan kira sai ka kirawo ka tambaya. Da ko maulidi na je yanzu sai a lallaɓo a ce mun a wata unguwa, sai a ce mun ai muna cikin masu bibiyan channel a kan Allah da Allah sunana kaza a lissafa. To ko a nan ina tsaya a lissafa wa mutum